Za ka iya gaya mana sunanka?
Zan iya ganin suna.
Me sunanka?
Kamar na a duniya da miniya wata Aisha.
Na wata Aisha, ga ka gidan Ɓamɓarewa, kuma ka ɗauki lokaci kana buga wasa a gidan Ɓamɓarewa.
Gaskiya ba.
Ah, kamar da wa da wa kuke buga wasa a zuwan ka wannan gida, waɗanda suke manyan 'yan dambe ne?
Wanda an manyan da manyan
Wanda kuka buga manyan wasa da su a wannan gida.
Eh, wayanda dai na buga dambe da Ramadan, mun kai dambe uku da shi. Babu kisa.
Sai wa?
Na buga dambe da Shayaki, na buge shi.
Na.
Na buge Shansu.
Na.
Wannan na yi dambe da Na buge watan ɗan Munza.
Watan ɗan Munza. Na.
A wannan wani ne. Na buge Shagon Ƙato Mai Ƙari, kisa biyu ne nan mai. Kisa biyu ne nan mai.
Da a nan gidan Ɓamɓarewa.
Da a nan yan waya.
A tuna Aisha, kamar ka kai shiga ka dambe?
Gaskiya bakin gwargwado. Hitowa na dai bana na fara hitowa, na ce hito yana. Bana na fara hitowa gaskiya.
Amma a gida da maka dambe kenan?
Gida yana dambe irin na shegewa na shege ka iya, shege ka iya.
Ya yake shi wannan dambe ne kenan wannan?
Eh, kamar tsakanin mu gurmaɗa gurmaɗa muna bugun juna mu.
A can yan uwa kenan.
Eh, muna bugun yan
Amma wani shekara ka fara fitowa ga ka gidan Aris, ga ka gidan, sorry, a gidan Ɓamɓarewa yanzu. Kana buga dambe da yan wasa.
Eh.
Wani irin, wato ya ka samu irin dambe a bambancin shi da wanda ake yi a can gida da kuma irin wanda kake na waje, me bambancin su?
Gaskiya da na gida da na nan ba ɗaya suke ba.
Me bambancin su? Me bambanta su?
Na nan neman suna ne. Can gida kana can gida ne ɗinɗin, babu wanda ka sanin ka.
Shi ne bambancin dambe?
Eh.
Ban gane ba suna ko a gida ai ana so ka ga cewa ka fi kowa.
Eh.
A gidan ma.
Gaskiya ma a gidan ma ina zalunci baki wai ba ainihi cewa ka hi kowa ba, gaskiya a gidan ma ina yi bakin gwargwado. Duk wanda a danganan nan, duk wanda a danganan nan, babu wanda ban buga bakin gwargwado. Cikin jama'an nan ma ba su hitowa, na bubbuge su bakin gwargwado.
Wasu na gida suna cewa tun a gida dama kan ana fitowa da cewa wane arewatawa ko kuma yan kudu su suka ciwo, suka fi ciwo gurma tuwo a ƙwarya, kace bari ka fito kila ka shirya yaƙi da su gadan gadan. Tsakanin arewatawa da kudawa, su wane kake ganin sun fi tsayawa gurma da a wuya, kuma kuka sha alwashin cewa sai kun yi iya ƙarfin ku cewa kun fitar da gurma da kunya?
Wannan ka ai dambe ce, babu ya zuwa tohowa. Dambe ce ka ɗorowa. In dambe ta ɗoro, duk ko da wani an ka haɗa ka, dole ne wannan sai ka yi.
To amma daga tsakanin gurma da kudu, a za ce tsakanin arewa da kudu, akwai waɗanda gurma za su ce sun fi ci musu tuwo a ƙwarya, sun fi damun su kenan, ka gane? Amma muna so dama mun sha alwashin ba za mu bari su ci kunya ba. Tsakanin arewa ko kudu, wane ne kuka fi suka fi tsaya muku a nan?
Gaskiya Ramadan ya kawo mana nan.
Ramadan.
Gaskiya.
A cikin wato arewa ta kenan.
Gaskiya.
To amma ga shi ka ta buga dambe da Ramadan, har yanzu ka kasa buge shi.
Wallahi kawai daga yanayin towan dambe ce. Ka san mutum kuna iya dambe 10 ba ta kisa. Akan ana dai wahala dambe kuma ana son a yi damben. Ana wahala, ana wahala, sai ta kai 10 ba ta kisa.
Amma dai ka san cewa, kusan cewa yanzu kenan Ramadan ana iya cewa shine yanzu ya ga gurma da kenan.
Amma ni ina son damben mu ta kai biya haka dan da shi.
To amma Ramadan an ga yana yawan, wato yana yawan baka dambe, amma da haka baka samu nasara akan Ramadan ba. Ba ka ganin cewa ya kamata ka haƙura kawai ka ci gaba da neman wasu?
Kai, wani ka samu nasara akan Ramadan bai samu nasara a kaina.
A ai baka taɓa buge shi ba.
Eh? Ai shekaran jiya irin damben da mun kai, ai gara ya faɗi irin gurin da ya gara ya faɗi.
Yana gudu kenan.
Eh, da gudu ya hita hili. Ko kalli damben ya san damben akwai wahala gare ta.
Wani dambe ne baka wahala tun da ka fito a filin da a duniyar dambe? Wato daga fitowar ka wannan shekarar, wani dambe ne baka wahala?
Kaman a dambe?
Eh, wani ne baka wahala cikin damben da kai?
Gaskiya babu damben nan.
To wanne To tunda babu, wanne burge ka, wanne ka fi jin daɗin shi?
Babu shi. Eh?
Wanne ka fi jin daɗin shi?
Wai na jin daɗi?
Eh, damben da ka ji Wanne ne ya burge ka wanda ba za ka manta ba, a ce yanzu ko yanzu a ce Autan Aisha ya koma gida, wannan damben na cikin ran shi, ya san cewa wannan damben ya mishi.
Ni dambe da kowane ina iya jin daɗi.
Wani dambe ne wanda ka buga haka?
Gaskiya watan ɗan Bunza.
Wanda ka buga Autan ɗan Bunza?
Eh.
Ko saboda
Eh? Saboda dai cikin Saboda dai ko cikin 'yan dambe ina wani abu ne daga dambe dai. Yana wani dai ko Eh?
Fitacce ne kenan. Fitaccen ɗan dambe ne.
Fitacce ne ga dambe. Dun zarumi ne a dambe. Duniyar dambe babu wanda bai sa Autan Ɗan Bunza ba. An ga taho nan na zo na buge shi. Ai kama ya kamata duniya ita ma ta ɗan san da ni ko da kaɗan ne.
Da ke zuwa ya burin ka kake so yanzu ya tsaya daidai a nan wanda kake so ka buge dambe ka buge shi kafin a ce ka koma gida?
Yanzu kaman
Wanda kake so yanzu a ce ko kudu ko arewa, wanda kake so yanzu a ce ka gan shi a gaban ka a kwance.
Yanzu Gaskiya yanzu ina son dai buri na da ya cika da Ramadan kawai.
Waye? Ramadan.
Eh.
To in baya Abuja za ka yi shi?
Eh?
Ya zo Abuja.
In bai Abuja, a ina Kano ko ana iya ɗauko shi garin da Kano a aza mana kuɗi mu yi dambe da shi. Na san dole sai damben ta kisa.
Ka shirya mushi?
Eh?
Ka shirya mushi?
Kowane mushirye yake.
Ka buga dambe da ɗan Ali yau.
Na buga dambe ɗan Ali.
Kuma yau ne karan ku na farko da kuma fara?
Yau mun ka fara farar dambe da ɗan Ali.
Ya ka ji damben?
Lafiya lau wallahi.
Ba ka sha wahala damben ba?
Wahala? Namiji ne shi, shi namiji ni namiji ba. Kuma wani irin wahala ne zan sha?
Idan aka ce za ka ƙara koma, za ka iya koma damben?
Eh muna.
Yanzu a kudu ba kake nema?
Eh?
A kudu wa kake nema wanda kake son ka haɗa ku?
A kudu. Gaskiya yanzu ban ce kowa ba.
A Bago Mai Bulala.
Eh.
Shagon Bago Mai Bulala ya koma kudu. Yanzu za ka jin a ce da mu ta haɗa ku?
Eh, idan ya to ya kama ni zan yi dambe da shi.
Amma kai ba za ka iya zuwa kama shi ba?
Gaskiya ba zan iya zuwa in kama Bahago Mai Bulala ba. Amma in ya zo ya kama ni za mu yi dambe da shi gaskiya.
Ya kaji da kai an ce ya buge Shagon Yalo Dan Suru a jiya wanda ya ko a wanda ke
Damben na ji baƙin ciki duk da ba wani kisa ne ya mai ba. Mummuna wacce aka ce a to a gani. Kawai dafa ɗaya ne ya tashi. Amma na ji baƙin cikin kisan da yamma Shagon Yalo Dan Suru. A ce ina nan sai dai a ce ya ƙara dambe biyu a ranar nan za mu iya dambe da shi.
Yanzu shi ma kenan ya shiga kasuwa, ya shiga cikin jerin wanda kake nema.
Eh, tun da ya fita cikin mu kaga ya kamata a ce ya yi kasuwa da mu ya.
Ban gode. Za ka gabatar mana da sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Siraju Kashi a ɗakin gari, Vice Chairman na Gurmaɗa na Najeriya baki ɗaya.
Shagon Bago Mai Bulala wato da ya yi kudu. A kira wannan rashi ne ga Gurmaɗa ko kuma Gurmaɗa ta yi da ƙwallon mangwaro ne ta huta da kuda?
To magana ta domin Allah, shi mutum koya yake, koya yake mutum ba za a ce baya da amfani a gurin mutane ba. Amma magana ta domin Allah, daƙiƙa da ƙwara azara Gurmaɗa bata ci zahin ta Bahagon Mai Bulala ba. Saboda ko can dama ba zarumi ba ne a gidan Gurmaɗa. Ko can dama ba zarumin ɗan dambe ba ne wanda idan ya bar gidan zai damar da Gurmaɗa, babu.
Duk da a zaman shi da ya a Gurmaɗa ne fa ya buge sarki ne yanzu. Ya yi wasu irin wato jarumtaka. Za a iya cewa yanzu Gurmaɗa ta manta da wannan abin da ya yi. Wasu za su ce kamar haushin wato kila barin ku ne yasa kuke ganin cewa abubuwa da kyau, amma aka duba irin waɗannan nasarori da ya samu, ya buge Ali Kanin Bello da ya yi da kuma ya kasa ramawa, ba a ganin cewa ba za ka kalli wannan a matsayin nasara ba?
Allah sarki, ai shi Bahagon Mai Bulala da yake yanzu muna magana da duniya yana jina, shi ya san damban shi ya naɗe hannu, amma mu muka yi masa damban. Yana da tabbacin haka, shi ya naɗe hannu, shi yasa zare a hannu ba shakka, amma damba kuma mu muka yi masa damba. To duk daga wannan ranar da ya buge Ali Kanin Bello, duk da auta, duk da aljanin Ali Kanin Bello ya sake bugewa.
Daga lokacin kun zara hannun ku kenan a cikin harkokin
A tun lokaci ya zama kayan wanki.
To ko shi ne ma dalilin da ya sa ya tunzura shi na barin Gurmaɗa?
Babu, kawai dai dama abin da duk kake yi idan ba da gaske kake ba, Allah kuma zai ganar da waɗanda ba da gaske kake ba su ko su Allah ya taimake su, su bar wahalar da kansu a kanka. Tun daga damban da ya da Ali bai taɓa neman mu da ɗauki kan matsalar dambansa ba. Kuma tun daga wannan safiyar ko jeni irin jeni na yankan kara wanda ake sare hatsi a daji, ko shi bai kai shi kwanciya ba. In yayi damba 10 sai ya faɗo takwas.
Daga wani lokaci da kuka fara jin kishin kishin, ko ku bai shawara da ku ba, ko kuma kun ji kishin kishin kun nemi ku zauna da shi, amma ko ga babu wani alfanun zama na so ya ci gaba da zama a Gurmaɗa?
Magana ta gaskiya ba mu ji kishin kishin ba. Bahagon Mai Bulala tawa ta zo da shi daga Kano ran da zai bar Gurmaɗa, amma bai sanar da ita ba. Sannan a duniya rai kawai ne tawa, Sanata Tawa ba ta yi ma Bahagon Mai Bulala ba, rai ne kawai ba ta iya masa ba. Amma alheri na duniya yana jina ya san haka.
Da mu 'ya'yan Gurmaɗa, to more especially mahi yawa ita Tawar da yake ta fi zama kusa da shi. Rai ne kawai ta bata yi masa ba. Amma da yake ka san mutane ba duka suke mayar da halacci da halacci ba, ba kowa yake mai da alheri da alheri ba. Duka sai shuri ya fatali ya kunnan oshe gudu abin da Tawa take masa. Katsau sai muka ji cewa gashi zai koma Gurmaɗa. Nan da nan muka kira taron gaggawa na Gurmaɗa a waya cewa to a magana da shi ko a bar shi ta yi. Mafi rinjaye suka ga rashin amfanin sa ma a gidan Gurmaɗa. Aka ga ma in ya zauna kawai da zai cunkusa gida ne, kuma babu da ba wani dai abu da zai iya yi. Kawai aka ce shi tafi kawai dai kawai, tun da dama kayan wanki ne, kawai tafi abinsa.
To yanzu kenan, yanzu idan Gurmaɗa ta ji wani zai baro wani ɓangare ya dawo cikin ta, kanin ba ta ashe shi hannu biyu ba, ta tsaya ta yi shawarwari kenan kafin ta ashe shi.
Eh to, ka san gidan Gurmaɗa fa bai kama da gidan Jamawa, bai kama da gidan Kudawa ba. Mu muna a ɗinke ne da kasan gwamnati. Ba abun da mutum ɗaya isa je kawai ya aikata a gidan Gurmaɗa. A'a, sai an zauna an ba kowa haƙƙinsa. Amma within minti 30 duk Najeriya muna da abin da muke amfani da shi na sadarwa. Cikin minti 30 kowa ya ji abin da ake ciki. Ko da Allah sa kai baka hau wannan line ba, in dai majority mafi yawa sun gamsu da abin nan, muna da haɗin kai, kawai kowa yadda zai yi. Idan wani ya taso zai zo Gurmaɗa, muka ce ya bamu minti 10, cikin minti 10 mun ƙara shawara, in za mu karɓai za mu karɓai.
Da jin wannan tambaya zan jefa ta ga ɓamɓarewa da ke zama ɗaya daga cikin wato wanda suke su ne wato masu hukumomi ko kuma in ce masu ruwa da tsaki na jin cewa shin ya hijirar ɗan dambe take, me suke ɗauka sa matsayin masu gidajen dambe. Bari mu je ga ɓamɓarewa.